Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iyayenmu mata na wannan gari mai albarka, barkanmu da asuba, barkanmu da sake kasancewa a wannan makaranta da darussa da muke gabatarwa a watan Ramadan don iyaye mata kaɗai. A yau 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 hijiriya, wanda ya dace da 23 ga watan Afrilu, shekara ta 2021 miladiya. Za mu ci gaba da darasinmu da muka saba muna gabatarwa. In za ku yi tunawa, a karatunmu na baya muna magana akan waɗanne abubuwa ne suke sanya mata su shiga wuta, waɗanne abubuwa ne suke sanya mata su shiga wuta. Mun tsaya akan annamimanci. Allah ka tsare mu da annamimanci. Muka ba ku ƙissa da malamai suka ambata na sharrin annamimi. Wannan yaro bawa da aka saye shi, mai gidansa ya saye shi da farashi mai sauƙi, ga kyan halitta, ga ainihin wato arha, ya ɗauke shi ya kai shi gidansa, ya haɗa shi da matarsa. Daga baya yaron nan sai da ya zama sababin mutuwar matan da mai gidan gaba ɗaya, kuma ya sababa yaƙi a tsakanin dangin mata da dangin miji saboda annamimanci. Ashe zai iya yiwa yaron gidanki ya zama annamimi, ya haɗa ki da mai gidanki. Sai ku bi a hankali dangane da yaran gida, a sa ido a kansu, a lura da su. Akwai yaran gidan da suke samun shiga a wajen masu gidaje, sai su ɗauki wannan dama su yi ta yaƙar matan gidan. Ke kika taimake shi, kika matso da shi, kika masa hanya, ya samu karɓuwa a wajen mai gidanki, amma yanzu ya juya, shi zai ɗauki makami ya yaƙe ki. In ba sa'a ba ma ya kashe miki aurenki, ya kore ki daga gidan. Kina nan kin buɗe baki, baki san me ke faruwa ba, baki san wainar da ake toyawa a gidanki ba. A hakikanin gaskiya, ilimi daɗi ne da shi. Duk wanda ya ilimi zai samu sauƙi a rayuwarsa. Wanda kwai zauna cikin jahilci, baya lura da abubuwa, to tabbas zai wahala kuma za a wahal da shi. Yanzu kun ga wannan da yake ɗabi'arsa ce ta annamimanci, haɗa wuri. Ka cire wani abin ka samu malam. Haɗa wuri. Duk wanda ya zama ɗabi'arsa ta annamimanci, to ɗabi'a ce ta haɗa wuri, ta tada hankali. Yaro a gida ya ƙulla alaƙa da mai gida, alaƙa ta sharri, alaƙa ta fasad. Ita take ciyar da shi, ita take taimakonsa, amma ku duba makircin da ya ƙulla mata. Ya je ya ce mata, ai mai gidanki baya son ki, yana ma neman ya auro wata ya kore ki. Ina baki shawara ga abin da za ki yi wanda za ki magance wannan matsala, ki samu ki mallake shi, kuma ba zai miki wannan abun ba, kaza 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 kaza, duka dai ya gaggaya mata, har da cewa ta ɗauki aska ta yi wa mijinta aski. Ya sake komawa saboda annamimanci wajen mijin, ya ce to matarka ba ta son ka, ta shirya za ta kashe ka, kuma tana da ma aboki da take soyayya da shi, aure shi za ta yi ta rabu da kai, kafin nan kuma zai ta kashe ka. Amma in kana so ka gaskata zance na, ka dan kwanta ka yi bacci, baccin ƙarya, Za ka ga ta tashi da daddare ta zo da wuƙa ko aska za ta yanka ka. Hakan aka yi, ya yi baccin ƙarya, sai ga mata ta taho da aska za ta yi wa mai gidanta aski. Ta faɗa tarkon annamimi. Yana ganinta da wannan wuƙa sai ya ce, to kafin ki kashe ni, ni bari in kashe ki. Ya ɗauki wuƙar shi ya yanka ta tilas ya kashe ta. Danginta suka dawo da safe, aka zo aka ganta a kwance jina-jina. Su ma suka ce ba su yadda ba, suka kashe mijin. Dangin miji su ma suka ga an kashe musu ɗan uwa, suka ce ba su yadda ba, aka ɗau makami aka fara yaƙe-yaƙe. Duka mutum ɗaya, annamimi ɗaya. To haka annamimiya take, haka annamimi yake. Shi yasa aka yi ta faɗa mana, manzo Allah yana cewa annamamu la yadkhulul janna. Mai annamimanci babu shi ba gidan aljanna, saboda muguwar sana'a ce, sana'ar haɗa wuri, sana'ar haɗa mutane. Ya ke yar uwata musulma, a matsayinki na mace, ki sani cewa wannan haja ta annamimanci tana karɓuwa da yawa a cikin duniyar mata. Ziga miji da 'ya'yansa, ziga miji da kishiyarsa, ziga miji da ainihin wato iyayensa, a raba miji da uwarsa, ya daina mata hidima saboda annamimancinki. To idan labarin annamimanci ya zo miki, ya kamata ki yi? Na farko dai malamai suka ce karki gaskata wannan annamimin, saboda fasiki ne, mardudul khabari ne. Fasiki ba a karɓan zancensa. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Da zaki binciken zaki tara ƙarya ne. Yanzu wannan mata da ta yi bincike akan abin da aka gaya wa mijinta, kin ga da wannan masifar bata faru ba. Da mijin ya yi bincike, da wannan bala'in bai faru ba. To in an kawo miki annamimanci, to ki bincika, kar ki gaskata da farko, ki fara bincike. Na biyu, duk annamimin da ya kawo miki ko annamimiyar da ta kawo miki annamimanci, kafin ta tashi a wurinki ki mata nasiha, kuma ki nuna mata wannan mummunan aiki ne, ko da ku da gaskiya ta zo miki. Na uku, ki nuna wa mai annamimanci cewa Allah yana fushi da shi, baya son sa. Kuma lallai daga cikin azaba da Allah yake wa bayi akwai masu annamimanci. Na huɗu, karki yadda ki ƙullaci wanda aka ɗauko miki zance a kanta, wanda aka yi annamimancin aka haɗa ki da ita, sai kin tabbatar. Kuma binciken iya abin da zaki iya yi zaki, karki sa abin a ranki ya dame ki. In kin bincika kin ga baki tabbatar da abin da aka faɗa ba, to ki ɗauka lafiya ake zaune, babu abin da ake tsammani ɗin. Na biyar kenan. Sannan kuma duk abin da annabi mai zai gaya miki ko annamimiya za ta gaya miki, karki ya nuna kin yadda da ita a gabanta. Kuma karki ɗauki wannan annamimanci ki je ki yaɗa shi a gaba, saboda wallahi yawanci annamimanci ƙarya ne. Allah kiyaye mu. So yanzu in kun fahimce ni, yin annamimanci yana daga cikin dalilai da sababbai da suke sanya mata a cikin wutar jahannama. Allah ya kare mu. Abu na gaba cikin makullai da mata suke budewa da kansu su shiga jahannama shine annushuz. Annushuz shine taurin kai da kangarewa miji. Na ce taurin kai saboda akwai mata masu taurin kai, ko kan rago bai kai kansu tauri ba. Taurin kai, ba sa jin magana, ga girman kai, ga taurinsa, ga nuna isa. Shine adamu ta'atil mar'a li zawjiha. Mace da take ƙin bin mijinta akan abin da yake wajibi ne akan ta tabe shi. Mace da take ƙin bin mijinta akan umarnin da ya mata ba saban Allah ba.
Shi sa Allah ya yi bayanin mata masu kangara a cikin Ƙur'ani, masu fanɗarewa miji. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Allah ya ce matan da aka fahimci masu taurin kai ne, ba sa bin miji, a yi musu wa'azi. Masu fanɗarewa miji, a ƙibin abin da ya ce a yi, a aikata abin da aka ga dama a gida, ko yana so ko baya so, ko ya yadda ko bai yadda ba. Allah ce ku musu wa'azi, a faɗakar da su, a nuna musu Allah. Allah ya daɗa cewa a ƙaurace musu in an musu wa'azi ba su bi ba, to a ƙaurace musu a shimfiɗa. Miji yana tare da matarsa a shimfiɗa, ya juya baya ya rabu da ita, ta sa kanta gabar, ya sa kansa yamma, ya rabu da ita. Idan aka yi haka ta yi taurin kai ta ƙi, wadribuhunna, Ƙur'ani ya ce to a ba su kashi, a dake ta. Amma Annabi ya ce duka ba na karya ƙashi ba, duka ba na fasa jiki ba. Dukan karya ƙashi, dukan fasa jiki, dukan illata mutum, Annabi ya hana. Ya ce masu dukan matansu a cikinku ba su ne zaɓaɓɓu ba. Da haka Annabi ya hana wannan abu. Amma na fanɗara, a ladabtar da ita ba laifi. To in sun muku da'a, sun dawo sun ɗau seti, tunda sun ƙi bin Ƙur'ani, sun ƙi bin hadisi, sun ƙi bin ƙauracewa, in ta sha kashi ta yi da'a, to shikenan sai a ƙyale su. Daga cikin fanɗarewa miji, Annabi ya faɗa a cikin hadisi, ruwayar Bukhari da Muslim: idza da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashihi falam ta'tihi. Duk lokacin da namiji ya kira matarsa zuwa shimfiɗarsa ta ƙi ta zo, fa bata ghadmanun alaiha, ya kwana yana fushi da ita, la'anatal mala'ika hatta tusbih, mala'iku za su tsine mata albarka har sai ta wayi gari. Hadisin Bukhari da Muslim. Akwai mijin da ya yi mun waya yake gaya mun, yana fatawa, ya ce shi dai ya rasa me yake damun matarsa, ba ta yi masa da'a, ba yanda ya isa ya neme ta a matsayinsa na mijinta na sunna, su yi alaƙa ta sunna, ya ce wala ba ta yadda ba. Yanga take masa, ta kama mai dokoki na tashin hankali. Ya ce ya sha zuwa ya je fashe mata da kuka, shi ma da yake gashi gashi nan ne, amma ta ƙi yadda da shi. Wani lokacin kuɗi yake bayarwa, kuɗi, ki ji sai ka ce karuwa, kuɗi zai lale ya bata, in bai ishe ta ba ta ce sai ka ƙara kaza, kuma wai da aure na sunna. Akwai wanda ya ce in na kuskura ban dawo gida da wuri ba ta yi bacci, to a wannan dare ne na haƙura da ita, don zan zo in samu ta garkame ƙofar ta ta rufe, kuma ita ba a ƙwanƙwasa mata ƙofa idan ta yi bacci, kuma ba a tashinta. Ya ce ya zo ya ta jibgar ƙofar nan, wallah ba ta buɗe ba. Wata ran ta ji an bugun yayi yawa, ta zo ta yi wani irin tsaki a bakin ƙofa, me da Allah kakka dame ni, kawai ta koma ta je ta kwanta. Ya ce haka ya je ya rarumi yar katifarsa a wani guri, ya je ɗan jefa kafaɗarsa ya kwanta da kwana da baƙin ciki da ɓacin rai. Suna nan da yawa masu kafa wa mazajensu dokoki da ƙa'idoji akan alaƙa ta auratayya. Wallahi baki da wannan hakkin, baki da wannan hakkin, baki da wannan hakkin. Sai dai in baki da lafiya, kina da uzuri, wannan karɓaɓɓe. Akwai masu yi wa mazajensu ƙaryar al'ada. Idan ya ɓata masa rai, in za su yi alaƙa sai ta ce al'ada take, dole haƙura ya rabu da ita, kuma ƙarya take yi. To daga cikin nushuz, fanɗarewa miji, shine fanɗare masa a wajen shimfiɗa.
Da kuma ƙaurace masa. A wani lafazin na cikin Bukhari da Muslim, idza batat almar'atu hajiratun firashi zawjiha, macen da ta kwana tana mai ƙaurace shimfiɗar mijinta, la'anat hal mala'ika, mala'iku sun tsine mata albarka. Kenan kina zaman aure, in kin yi wasa tsinuwa za ta ta riskakki daga bakin mala'iku. Kin san ko idan mala'iku suka tsine miki, Allah zai karɓa. In dai mala'ika ya buɗe baki ya ce Allah ya tsine miki albarka, to kin tsinu. Shi yasa zaki ga wasu matan ana zaman auren ba ta jin daɗi, ba ta kwanciyar hankali, ci kullun cikin baƙin ciki, kullun cikin tashi hankali, kullun cikin ɓacin rai da ita da mijinta. Kuma haka za ta mutu cikin damuwa. Yanzu akwai matan da an mutu an rabu da mijin ana uwa ka ubanka. Ba mamaki tsinuwa ce ta game da ita ta mala'iku. So ya kamata mata ku kiyaye a irin wannan zamani da ake cike da fitina, zamanin mata masu fitina, namiji ya fita waje ya je ya ga mata masu fitina, ga su musulmi amma kamar karuwai. Yanzu maza fa neman su ake yi. Wallahi mace sai ta riƙe wuta ta yi wa namiji waya, sai ta yi shekaru saboda naci. Wato kafin ka samu ɗan adam mai naci irin mace, wato za ka yi mamaki. Akwai wanda suke nace wa maza. Kika sani ko mijinki ya shiga cikin wannan layin kuma ki ƙaurace masa? Wataƙila mijinki yana haɗuwa da mata a gurin aiki, yanzu ba za ki yaye masa damuwa ba, ki kwantar masa da hankali, amma kin ƙaurace masa, ya je ya haɗu da matan banza a ofis ko abokanan aiki a ofis, shedan ya fara ƙulla masa kaza. Ga 'yan mata nan suna ta yawo a titi kamar za su kai kansu su kasa a tebur. Sun yi yawa, ga ƙarancin tsoron Allah, ga ƙarancin kamewa, neman mazan suke ruwa a jallo. Yanzu ba wai harka ce ta aure a zuwa aure abin nan ba, a'a, yaya za ta samu wanda za ta makalewa su je su yi ta yi, ko ma dai yaya ne kawai. Shi sa da yawa ake samun mazajen mutum yana da matarsa ta aure amma yana da 'yan mata a waje. Yanzu irin wannan ba za ki tuna mijinki ba? Kwanan nan wata ta yi min fatawa, na gaya muku, ta ce tana cikin baƙin ciki da damuwa, mijinta neman mata yake yi. Cikin amsar da na bata na ce ke ma ki ji tsoron Allah, wataƙila halinki bai da kyau, wataƙila ba kya masa abin da za ki ɗauke masa kewa. Shi yasa idan mutum yunwa ta dame shi a gidansa ba ba shi abinci ba, kin ga sai fita waje ya je nema. To ba mamaki ke ɗin ma ɗabi'ar ki ba ta da kyau, kina gana masa azaba a gida, wannan yasa dole ya fita yake neman wasu matan na banza. A'a wallahi malam ba haka ba ne kaza. Nace to wataƙila kaza ma ce ke, dan bala'in ƙazanta ma yakan sa miji ya guje wa mace. Ƙazama komai naki ɗoyi yake, tsummo karanki in kin rataye rigar ki ba za a iya bi ta gurin ba, yanda kika san daddawa ne sabuwar abunan fitowa saboda bala'in ƙazanta da datti. Kicin ɗinki datti, ɗakin kwanciyarki datti, kayan sakawanki datti, komi ba kimtsi, ba ki da tsari. Akwai matar da take ballagaza ne watsatsiya haka, ba ta da kimtsi kwata-kwata. Irin wannan in ka ganta sai ka ce yaya mijinta yake da ita, ba za ta gani ba, babu wani abin sha'awa a jikinta. To yaya miji zai ji daɗin rayuwa da ke? Ba dole ya je sha'awar wasu a waje ba. Kin sa shi ya aikata haram a dolen dole. So kuma kuna da laifi. Wata kuma ta sani cewa tana da wasu ɗabi'u da suke sa mijinta ya guje mata, ɗabi'a ta masifa da faɗa. Mai gida ya dawo, yana dawowa an turɓike masa fuska, tun da zuwa baki a murkuɗe sai ka ce bakin alade, wani fawo haka. Ya za a yi mai gidan ke dawo kina murkuɗe mai, kina murguɗa masa baki, wai dan kar a ce bata ce sanda zuwa ba. Billahi azim haka za ta zo ta mai wannan sanda zuwan tana murcike fuska. Yaya namiji zai ji yana tunanin ya zo kusa da ke? To wannan in ka ci sa'a ma an maka sanda zuwan kenan. Ba sakin fuska kwata-kwata, ba walwala. Mai gida ya dawo gidansa ya same matarsa kamar an mata busharar mutuwa, kamar uwarta ce ta mutu. Kuma ita kullum haka take, ba sakin fuska, ba wasa, ba ɗan barkwanci.
Ba ɗaukewa miji kewa, ba a zuwa kusa da shi a yi masa ɗan abin da zai ji daɗi. Haka ake zaune, musamman matar da ta ga ta fara tara 'ya'ya da mai gida. Daman duk mai gidan da yake da mata ta tara 'ya'ya da yawa da shi, wato in ba matan nan mai tsari ba ne, zai ji jiki wannan miji, saboda gani take ta gama da kai kawai, ba yanda za ka yi da ita. Da ka ɗaga hannu za ka sallame ta, akwai 'ya'yanta sojojinta za su yaƙe ka, saboda ka ta kafu a gida. Wata ta ce tabɗi habba, sai dai a saki wata, wallahi ba ni ba, mu kan ai mun kafa, ai mun kafu. Ashe 'ya'ya ta zuba wajen 10. Eh, ta kafa jari, saboda ta san bai isa ya sake ta ba saboda wannan tarin 'ya'yan. Wani kuma ya ce in 'ya'ya 100 kika kyankyashe, billahi azimu sai na kore ki. Akwai namijin da shi ba ruwansa da wani tarin 'ya'ya, sallaman ki zai kawai. To ku ji tsoron Allah, ku kyautata alaƙanku da mazajenku, ku yaye musu damuwa, ku faranta musu, kuma kar ki taimaka wa mijinki wajen ya je ya zina a waje. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani lafazin ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, babu mutumin da ma min rajulin yadu umra'atahu ila firashiha, ba mutumin da zai zo ya kirayi mace a shimfiɗarta ya neme ta, fata ba alaihi, ta ƙi ta je wajensa, ta ƙi ta yadda da shi, illa kana alladhi fis sama'i saqitan alaiha, face Ubangiji ne yake sama wallahi sai ya fushi da ita, hatta yarda anha zawjuha, Allah zai ta fushi da ita sai mijinta ya yarda da ita. Saboda kula da hakkin miji aka ce ko azumin nafila bai halatta ki ba sai kin nemi izininsa. La yahillu limra'atin an tasuma wa zawjuha shahidun illa bi idnihi, wala ta'zan fi baitihi illa bi idnihi. Bai halatta ga mace ta ɗauki azumi ba, mai gidanta yana gari bai yi tafiya ba, azumin nafila sai ya ba ta izini. Wannan Imam Bukhari ya rawaito hadisin, ruwayar Imam Abi Huraira. Yace kuma kada ki yadda ki shigo da wani mutum a gidan mijinki in ba da izininsa ba, ko ƙaninki ne kuwa, sai mai gidanki ya yadda. Dan akwai ƙanne fitinannu, akwai matan da zaka suna jawo maza gida. Ba a shigo da wani namiji gidan mutum sai da izininsa, ya ku iyayena mata. Manzo Allah kai ya ce kar ki yi izini ki shigar da wani mutum gidanki, gidan mijinki, sai mijinki ya yadda ya amince. Wani ya je ya tarar da wani ƙato kaya guda a gidansa, ya ce ke wannan kuma waye? Sai ta ce friend ɗina ne, abokina ne, tare muka yi NCE da shi. Allah ya sauwaƙe. Duk matar da bata da addini to za ta ba wa mijinta wahala ƙwarai da gaske. Duk matar da bata da ilimi, bata je makaranta ba, mijinta zai ɗanɗana kuɗarsa a hannunta. Allah ka gyara mana halinmu. To akwai wanda ba za a shigo da shi gidan ba, amma za a yi alaƙa da shi. Ba za a shigo da namijin gida ba, amma yana nan a cikin waya. Kana ganin matarka kamammiya ce, mai kimtsi ne, amma wayarta a cike take da wayoyin mazaji. Wani ma mijin wata matar ce. Allah ya kiyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin wata riwaya, riwayar Imam Nasa'i a cikin Ishratun Nisa ya rawaito cewa Allah baya kallon macen da ba ta gode wa mijinta ko ba ta wadatuwa da shi. Inna Allah la yanzuru ko la yanzuru Allahu ila imra'atin la tashkuru li zawjiha. Duk matar da ba ta yi wa mijinta godiya, ba ta nuna masha Allah a cikin ni'imar da aka yi mata, to Allah ko kallonta ba zai bar tashin kiyama. Hadisin Imamu An-Nasa'i. Wannan shine ake ce da shi mai butulci. Ka gama wahala, ka gama hidima, ka gama duk abin da za ka yi wa mata, amma wallahi ba za ta buɗe baki ta ce ta gode ba. Ba ta da godiya, ba ta san godiya ba. Maza suna kuka da ku.
Duk hidimar da za a yi muku, insha Allah ba lallai ku iya buɗe baki ku ce Allah saka da alheri ba. Saboda ita mace wani lokacin gani take mijinta wato kamar wani bawa ne aka zo aka ajiye mata kawai ta bautar da shi. Da haka batun mata ce ta gode saboda ya mata hidima, wallahi ba za ta faɗa ba. Wani ya kawo, an karɓa an ajiye, ba a ce komai ba. Ya aiko kaza, ba a ce komai ba. Ya buga waya ya ce wai ni baki ga na aiko da kaza ba ne? Ta ce eh na gani. Me? Shi so yake a ce Allah saka da alheri, ai mai addu'a. Amma da yake bata samu tarbiyya a wajen iyayenta ba. Na faɗi wannan ne saboda ku gane wallahi ku iyaye mata kuna da illoli da yawa ta yadda kuna girke yara 'yan mata, ku mai da hankali akan gina musu gangan jiki da kwalliya da ado da nuna su kaza ne, amma ba ku koya musu tarbiyya da sanin girman miji da sani ya kamata. Yarinya ta zo miji ta mata hidima, ba za ta iya buɗe baki ta ce Allah saka da alheri ba. Ya sayo ya kawo ba godiya, ya sayo ya kawo ba godiya. Yaushe gobe za ki ce ya kawo, ya ce zai kawo? Wallahi wani zai kawo abin ya ce ya kwammace gwanda ya aika gidan makota ya samu lada cikakke hakan ya zo ya kawo wanda yake yana cike da bakin ciki. A tamfa ce, abinci ne, taimako ne, ko miji ya zo ya yi wa iyayenki hidima, ya kashe wa iyayenki kuɗi, amma wallahi ba za ki iya buɗe baki ki ce Allah ya saka, na ji daɗi ka taimaki mahaifiyata, Allah ya ma albarka, na ji daɗi ka taimaka wa babana ba. Wallahi ba za ki ba. Iyayen naki ba su gode ba, ke ma da yake kayan banza ne baki gode ba. Daman duk haka ku haɗu ku ƙare, su ba su san mutunci ba, ke ma baki san mutunci ba. Da haka gobe idan ya zo taimakon ba zai kai gidanku ba. Duk da cewa ɗan adam ana so ya yi abu saboda Allah ba don a gode masa ba. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Amma annabi yana cewa yana da kyau man la yashkurin nasa la yashkurillah, wanda baya gode wa mutane to ba zai gode wa Allah ba. Da haka ɗabi'ar ku ne mata butulci da rashin cewa Allah ya saka da alkhairi idan an muku hidima. Amma wallahi ko ruwan sha mai gidanki ya kawo miki. A duba wutan nan malam, an ga tsaya kuna tsaye yalla. Ko ruwan sha mai gidanki ya kawo miki, wallahi ya kamata ki ce Allah saka, Allah ya albarka. Amma wata zaga mai gidanta ya kai uwarta Makka, ya kai ubanta Makka, ya kai kannanta Makka, ya yi hanyar aiki wa 'yan uwanta da ɗan 'yan uwanta da yayan 'yan uwanta da abokananta da danginta, amma wala ba ta taɓa buɗe baki ta ce Allah ya biya ba. To annabi ya ce Allah bai zai kalli irin wannan mata mai wannan ɗabi'ar da take da butulci ba. Gabar magana ta gaba, abin da yake kai mata wuta da yawa shine kasaratul kalami, surutu, tar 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 cha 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 cha, bakinki kamar aku, ba kya iya shiru, maganganu na banza, ke ba salatin annabi ba, ke ba zikiri ba, ke ba karatun qur'ani ba, ke ba istighfari ba, duk wannan baki iya ba, amma kin iya gulma, kin iya surutu, kin iya kaza, kin iya kaza, kin iya kaza. Aka ce kasratul kalami min mafatihin nari, yawan surutu daga bakin mata, surutun da bai da amfani, kasratul qili wal qal fil mubahi wal haram, yawan ce ne na ce, yau a faɗa gobe a ce, a cikin abin da yake na halal da na haram, wannan ƙofa ce ta wuta ga mata. Wallahi kalma ɗaya mace za ta iya buɗe baki ta faɗa, wannan kalmar ta gangarar da ita zuwa wutar jahannama. Manzo Allah yake cewa innar rajula la yatakallamu bil kalimati min sukhutillah, mutum yakan iya zuwa yayi magana kalma ɗaya ta fushi, za ta fusata Allah, bai damu ba, la yulqi laha balan, bai damu yayi wannan maganan ba, bai sa ta a cikin lissafi ba, amma ya huyi biha fi jahannam, wannan kalmar ita kaɗai sai ta kai shi wutar jahannama. Hadisin Imamu al-Bukhari, Allah ya masa rahama. Kenan ki kiyaye harshenki, ki nesanci gulma, ki nesanci zaman hira da surutu da ƙawaye.
Musamman maganganu na batsa da wasu mata sun ƙware akan harkar batsa. Ki ganta kamar mumina, amma wallahi in suka zauna da ƙawayenta bakinta bai da tsarki. Kalma ɗaya ashe za ta iya sa mutum a jahannama? Ƙwarai kuwa, kalma ɗaya za ta iya jefa mutum ya shiga wutar jahannama. Allah ya kare mu. So ana kira ga iyayenmu mata musulmi su rinka tunani akan zancen da za su furta, su tauna shi kafin su sake shi. An sha zuwa mace ta faɗi kalma ɗaya ta tada ƙura a unguwa guda. Ta faɗi kalma ɗaya wa kishiyarta ta kashe mata aure. Ta faɗi kalma ɗaya wa uwar mijinta. Wata fa ana faɗa fa cewa ta yi wa uwar mijinta karuwar banza. A'udhu billahi minash shaitan. Karuwar banza ta haifa miki mijin banza kenan. Yanzu irin wannan kalma in ta kuskura ta faɗa a gaban wani namijin mai zuciya, ai sai dai ta ji haƙwaranta na gaba sun gama zubewa gaba ɗaya. Kowace mace in za ta yi magana ta rinka duba bakinta, in alheri ne ki faɗa, in sharri ne ki shiru. Duk zancen da ba alheri ba ne ba sharri ba ne, to a shiru ba shi, kar a faɗa. So da Allah a kame baki. Ga iya bakar magana a gurin mata. Yanzu yanzu nan suna zaune da ƙawarta suna hira, za ta yi yarfe sai ta jefa wata magana, ashe bakar magana ne ta jefa wa abokiyarta ne. Yanzu fa har a status fa ake faɗan bakar magana fa, status na WhatsApp. Idan mutum yana so ya zagi wani ko tana so ta zagi wani, tunda ta iya bakar magana sai ta rubuta. Ita kuma wacce ta je ta buɗe status ɗin ta duba, bakin ciki ya ishe ta. Wai makircin ya isa bai isa ba kai a yi da baka da baka har sai an tura shi a duniya. Ga habaici, ba a san habaici. Duk wanda ka yi masa habaici ka tsokale shi. Duk wanda ka masa habaici ka gaya masa bakar magana ba zai ji daɗi ba. Allah gyara mana halinmu. Abu na gaba da yake jefa mata cikin wuta, Allah kiyaye mu, shine harkan mutuwa. Idan an yi mutuwa ana samun matan da suke irin kukan kera ɗin nan, ihu da dukan fuska da faɗin maganganu, wayo Allah na shiga uku, yau wance mutuwa kika yi, kin tafi kin bar mana masifa. To wance shikenan mu kan mun mutu tunda kika mutu, ai ƙarya kike, akwai Allah ai. Kowaye in ya mutu wallahi baka mutu ba, saboda akwai Allah ar-razzaqu dhul quwwatil matin, shine yake azurtawa. Ya gari guna idan an yi mutuwa, wannan duk ɗabi'u ne na matan jahiliya, amma yanzu wasu matan suna yi. Ya gari ga ke faruwa ne. Ya gari ga kyakketa ta, buɗe gashi, a cire kai, a ta kaɗa kai saboda an yi mutuwa, don ta nuna damuwarta. Addawa bi da'awar jahiliyya, faɗin maganganu na banza na irin matan jahiliya. Allah tabaraka ta'ala daga harshen annabi ya hana waɗannan abubuwa gabaki ɗaya. Annabi ya ce akwai abubuwa guda biyu kafirci ne a tattare da mutane. Isnatani huma bin nasi kufrun, at-ta'nu fi nasabi wan niyahatu ala al-mayyiti. Hadisin Imamu Muslim. Suka a dangantakar wani, gafara da Allah yar mahauta, ha subhanallah, gafara da Allah yar maharba, gafara da Allah wanda ba a san asalinki ba. Wannan Suka a dangantakar mutum, gafara da Allah, wadda uwarki ma yawon banza ta yi aka same ki. Wannan kafirci ne. Karki yadda fushi ya sa ki buɗe baki ki gaya wa 'yar uwarki irin waɗannan kalmomi. Wallahi sai an gaya wa 'yarki, wallahi sai an gaya wa 'ya'yanki. Ko yarfe, eh, alhamdulillah, ni dai ba a kasuwa aka samu ciki na ba. To abin da take nufi, ita abokiyar jayayyarta ai uwarta a kasuwa ta je aka yi mata cikin. Alhamdulillah, ba a taɓa kama ubana da satan akuya ba. To ashe tana nufin waccan ubanta ɓarawon akuya ne. Yarfe. Abubuwa ga sunan, wato bakar magana a bakin mace ba magana. Billahi azimu, ko matarka ce ta aure, idan ba ka yi da gaske kana da matsayi a wurinta ba, in ta yi kwance-kwance ta yanka maka bakar magana, sai ta tayar maka hawan jini. Wani ya ce wallahi ni duk ranar da na tuno maganar ta gaya mun ɗin ba na iya bacci. Ta yanka shi iya yanka. Ya ce gwanda ta sa ni ta samu tsumagiya ta mun shegen duka, shi ya fi akan bakar maganar ta gaya mu. Wata fa bakinta ko reza iyakaci wallahi. Wasu Allah ya ba su kaifin zance na sharri amma da ƙage. Sannan kuma yin kuka idan mamaci ya mutu, kukan doke-doke, kukan zage-zage, ya ga riga, tsitsinka wuya, tsitsinka sarƙa, gashi nan dai, wai saboda uba ya mutu ko uwa ta mutu ko ƙani ya mutu ko miji ya mutu. Shi yasa manzo Allah ya faɗa hadisin da Muslim ya rawaito shi, duk mace mai irin wannan kukan keran da wannan ife-ife, idan bata tuba ba ta mutu a wajen Allah, sai an sa mata wato riga ta wuta, rigar kwalta a cikin wutar jahannama. Allah kiyaye. Shi yasa annabi ya ce laysa minna man daraba al-khudud wa shaqqa al-juyub wa da'a bi da'wa al-jahiliyya. Duk wanda aka yi mutuwa ya tamarin fuskarsa, ya tamarin fuskarsa, ya tamarin hancinsa. Yau dai mun gama da jarabawa, wannan abu ya kamata a ce bai da kyau. Duk wanda aka yi masa mutuwa, ba nan ba ne wannan abu ne, ku ce ya kawo mana ɗayan.
Bari a cire shi a maida shi. Cire shi.
Mai da shi, mai da shi mana.
Mai da shi za ka cire shi a maida. Bara ka buɗe.
Duk Allah bai da kyau. Duk wanda yake da irin wannan ɗabi'a, yake da irin wannan hali na dukan fuska, ya ga riga, faɗin maganganu na jahiliya, annabi ya ce baya tare da mu kwata-kwata. Kuma abin tausayi, duk mamacin da ya mutu, idan bai yi wa iyalinsa tarbiyya ba, suka yi ta masa wannan koke-koken, sai azaba ta same shi. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, innal mayyita yu'azzabu fi qabrihi bima niha alaihi. Ana yi wa mamaci azaba a cikin kabarinsa saboda kukan da aka yi masa. Hadisin Bukhari da Muslim. Duk wanda ya bari ya mutu ko ta bari ta mutu, aka yi wannan efe-efe da doke-doke, kamar yadda da a jahiliya wasiya ma suke cewa lalle fa in na mutu ai kuka, ai taron kuka. Ƙwarai kuwa, a jahiliya har wasiya suke bari in sun mutu a yi taron kuka, har gayyato masu iya kuka ake yi. Wata in an yi mutuwa, in an gayyato ta za a biya, tun daga ƙarshen layin za ta ƙwalla ihu warcar, ta ta ihu, ta ta bala'i, ai biyan ta kuma ake yi. To irin wannan Allah ya ce, annabi ya ce masu yin wannan su tabbatar suna ganarwa mamacin da ya mutu azaba a kabarinsa. Duk mamacin da ya mutu, in dai aka yi masa wannan kuka kafin ya mutu bai hana ba, ko bai yi wa iyalinsa tarbiyyar kasi wannan abun ba, to lalle sai an yi mai azaba.
Idan an faɗi maganganu a kansa, Annabi ya ce mala'iku za su tashe shi a kabari su ce masa, wannan abin da ake faɗa a kanka haka kake? Suna masa azaba. To Allah kiyaye mu. Wannan yana daga cikin laifuffuka da mata suke yi. Sannan laifi na gaba shine giba, yi da wani. A samu wuri a ta zagin ƙawa ba ta nan, a zagi abokiya. Wayar kawai za a canza yau shi stand by, in yayi lalace sai aka a zagi abokiya, a zagi ƙawa, a zagi uwar miji, a zagi waye, a zagi waye, ba ta nan. Duka wannan shaidanci ne, kuma Allah bai zai yarda da shi ba. Menene giba? Zikruka akhaka bima yakrahu, ka ambaci dan uwanka da abin da baya so. Wani abu ne da ka san baya so, sai ka ambace shi da shi. Batanci kenan. To wannan haramun ne. Ko kishiya, ko ya, ko uwar miji, ko aboki, ko makoci, ko dan uwa, ko ma waye, in dai zaki zauna kina yi da shi, to kina tarawa kanki tarin zunubi ne. Manzo Allah ya ce, atadruna mal ghiba? Ko kun san meye giba? Yi da wani. Suka ce mun sani ba. Sai Annabi ya ce, zikruka akhaka bima yakrahu, ka ambaci dan uwanka da abin da baya so. Wani ya ce, ya Rasulullahi, idan abin da na faɗa yana yi fa, a fara'aita in kana fi akhi ma aqul? Yace idan ka faɗi, ya ce ya manzo Allah, idan na faɗi abin da kuma mutum yana yi fa? Yace in kana fihi ma taqulu faqad tabtahu, ko da abin da yake yi ne ka faɗa baya nan, to kai mai yi ba. Idan kuma ka faɗi abin da baya yi kuma baya nan, faqad bahattahu, ka masa ƙarya. Iftaraita alaihi kenan, shine al-babt. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. To wannan kan daman kasuwa ce babba wanda mata suke cinta, ta yi da mutane. Ana zaune a rumfa ɗaya, in Allah ya sa da za a rinka nuna wata ana zaginta. Idan an je gidan biki, aikin kenan. In aka samu miji ana soyayya da shi, aikin kenan, ai ta zagin mutane a gaban miji, a ɓata kowa sai ita. Allah ce, wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Kada ɗayan ku ya rinka cin naman ɗan uwansa, kada ɗayan ku ya rinka giban ɗan uwansa. Yanzu ɗayan ku zai ji daɗi ya ci namar ɗan uwansa yana raye? Ka ci naman ɗan uwanka yana raye, zaka iya? To idan ka yi da mutum, kamar namansa kake yanka yana ɗanye kana ci. Wannan da kike zaginta ta wuce kin zage ta, ta zauna kin zage ta, bai da bambanci da an yanko miki ɗanyen namanta kin cinye manya kawai. To ya ake tuba daga giba? Na farko, ka samu mutumin da ka yi da shi, ka ce masa ka yi da shi, ya yafe maka, idan babu fitina da za ta iya haihuwa bayan wannan ɗin. Malamai suka ce daga cikin hanyoyin tuban giba, ka daina yi, ɗaya kenan. Kuma duk inda ka je ka zagi mutum, to ka canja, ka je ka yabe shi a wurin. Kin je kin ɓata ta a wani wuri, to ki je ki yabe ta, shi ma hanyar tuba ne. Ko kuma neman afuwa: wance na miki laifi, da Allah ki min afuwa. Me kika min? A'a, ke dai ki yafe min kawai, na dai miki laifi. Shi ma wannan hanya ce ta tuba. Ko ka yabi mutum kamar yadda na faɗa, ka faɗi alheri a kansa. Amma akwai lokacin da aka halatta yin giba, hali na larura, an halatta a yi da wani. Kamar misali, idan wani aka ga yana zaluntar mutane, zalunci, macuciya ce ko mai cuta ne, To wannan dan an faɗi cutar da yake yi ba a yi giba ba. Larura ta sa ana faɗa ne dan yaya za a yi a magance shi. At-tazallum. Wannan to ita ma dai ba ta yi. Anya wannan abun ba daga amplifier nan ba ne kuwa? Na'am. Babu wuta? Tayyib. Wanda ya zalunci wani, ko kuma idan ana so a kawar da wata barna, wani yana wani ta'adi ko yana wata barna, to ba laifi a faɗi laifin da yake yi ga hukuma, ko a faɗi laifin da yake yi ga wanda za su iya gyara shi akan barnar da yake yi. Wannan shi ma ba giba ba ne. Haka in mutum ya zo fatawa, ya zo zai yi tambaya akan abin da wani ya yi, sai ya hikaito abin da wani ya yi, to wannan shi ma ba giba ba ne ba. Haka kuma idan ana so a tsoratar da musulmi daga sharrin wannan mutumi, to shi ma wannan ba laifi ba ne don an yi bayanin wato halinsa saboda mutane su guje shi. Haka duk mutumin da yake bayyana barna a fili, ya bayyana ta'adi da barna a fili, to shi ma wannan ba laifi ba ne don an faɗi halinsa da ɗabi'arsa don mutane su guje shi. Ko kasurgumin ɗan bid'a mai saba wa annabi, mai yi wa annabi kishiya a addini, shi ma don an yi bayani akan halinsa da ɗabi'arsa, wannan shi ma ba giba ba ne kamar yadda malamai suke faɗa. Sannan kuma ana iya yin giba don nasiha, ka yi bayanin halin wani a wani wuri don saboda babi na nasiha. Sannan kuma duk wanda ya zo neman aure sai aka faɗi munanan halinsa, shi ma nan ba giba ba ne. Wani ne ya zo zai nemi 'yar mutane kuma yana da wani hali mara kyau, to ka sauke masa inji, halal ne. Ka yi bayani sosai akan cewa ne ai gaskiya halinsa bai da kyau, kar ku yadda ku ba shi 'yarku, yana kaza, yana kaza, yana kaza. In dai bayanin halin mutum ne lokacin da ya zo neman aure, an zo bincike, in dai an yi bayanin mummunan halinsa, wannan ba haramun aka yi ba, daidai aka yi. Saboda Allah baya so a yi aure a je a dawo. Akwai mutane ɗabi'unsu ba su da kyau a lokacin wato harka ta rayuwar aure. Ba daidai ba ne a bar mutumin da yake halinsa bai da kyau ya je ya auri yarinya kilin, yarinya, yarinya mai tarbiyya, yarinya mai mutunci, yarinya mai kunya, yarinya yar arziki, yarinya yar amana, yarinya mai ladabi, a je a haɗa ta da mutumin banza. Ba a san halinsa ba, kuma ga wanda ya san halin ba, ba a bari yayi bayani ba, an zalunci yarinyar. Kuma daga nan nake kira ga iyayena mata, wallahi duk yarinya budurwa da za ta yi aure, kar ta kuskura ta je ta fada ta auri wani mutum ba tare da ta yi bincike ɗaka da waje akan shi ba. Ina shaida muku, ina gaya muku, da yawa daga cikin maza akwai masu yaudara, khadda'un, suna da yaudara, akwai maciya amana. Karki yadda soyayya ta rufe miki ido wajen sai kin auri wane. Ki daina gaggawa sai na auri wane. Kuma idan tanɗe ki yake yi saboda soyayya, in haɗiye ki yake yi ya daɗa fitar da ke ya dawo da ke saboda soyayya, wallahi ki bincike akan halinsa. Kuma binciken ba wai na abokanansa kaɗai ba, a samu na gefe-gefe a unguwarsu, a garinsu, a wurin aikinsu, a makarantarsu, a cikin danginsa, a cikin 'yan uwansa, a cikin wanda ba 'yan uwansa ba. Sai kun tabbatar kun san halinsa kafin ku ɗauki 'yarku ku miƙa a kan wato a kan gare shi. Kwanan nan, yau ɗin nan da safe, aka tashe ni da wata waya mai marar daɗi. Wani aure ne aka zo aka yi, ni ina cikin wannan harkar auren. Na ce ku yi bincike akan mutumin nan. Yarinyar nan ta rufe ido ta ce ita sai shi, kuma ni ne mai ɗaura auren. Na ce Saboda yana da mota, yana da aiki, yana da kaza, yana da kaza. Na ce na fahimci yaudara a tattare da mutumin nan ta hanyoyi daban-daban. Ga kaza, ga kaza, ga kaza. A je a yi bincike. Ba na son ɗaura auren nan, a je a je ka dawo. Yarinya ta rufe ido, ta tada hankalin iyayenta, kaza kaza, har aka fara juyawa malam baya so a yi auren nan. Na ce a ba matsala, ku kawo goro da alawa. Yanzu yanzu zan ɗaure ki talau tamau. Aka je aka kawo goro, aka kawo alawa, aka kawo sadaki. Muka ɗaura aure ne musu. Na'am. To, a'a, kaka da ke ta mana kuma. A kar mu kalla wannan abar ta kuma ta gyara ba. Za ta ba da dama. Ya kamata a ce ana kawo standby. Na'am. To bari mu samu mu tsaya. Aka ɗaura aure. Na ce aje Allah ke hanya. Sai gashi an bugo. Auren ya mutu. Dukka duka bai wuce wata ɗaya da 'yan kwanaki ba. Ya gama da ita, ya biya bukatarsa, ya sallame ta kawai. An kashe kuɗi, miliyoyin kuɗi. An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. So ba laifi ba ne idan mutum ya zo neman aure bai da hali mai kyau, ku yi bayani akan halinsa. Ke kuma in ba kwaɗayi ya bace ke, to in an gaya miki wannan halin da kyau, ki haƙura da shi kawai. Allah ka yi mana afuwa, Allah ka gyara halinmu, Allah ka sa aljanna shi makomar mu. Bari mu dakata a nan saboda yanayi na lokaci, kuma injin namu yana ɗan ba da damuwa. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.